Kan je har Kafin Hausa je mar munna.
Wasu da makamai, wasu da sanda, wasu dai ga su nan suna kai duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wani gurin ma a jikin sai da na ga kaman kumburi.
Tattaki daga karamar hukumar Gwaram zuwa birnin jihar Dutse.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, kaɗan kenan daga abin da zai biyo muku baya ta cikin wannan shiri ɗin. Muna tare da GI Suleiman. GI, barka da zuwa.
Madalla Malam Basiru da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma sai mu ce yaya jiki?
Alhamdulillah dai, ku biyo mu shiga shirin.
Ka san jiki da jini daman haka al'amura suke, za ga cewa yau da cikakkiyar lafiya, gobe babu cikakkiyar lafiya. Fatan dai Ubangiji Allah ya sa ta zama kafara, wato kankarar zunubi kenan.
Amin ya Allah. Ji muna godiya, gashi an yi zaɓe.
Eh, an yi zaɓe wanda kuma ma iya cewa alhamdulillah, da dukkanin godiya ta tabbata ga Allah yadda zaɓe ya kammala lafiya kuma aka yi shi cikin nasara. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki, kuma Ubangiji Allah sa zama mai amfani ga al'umma baki ɗaya, waɗanda dukkanin suka samu nauyi na jagorancin al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba su fikira, ya ba su hikima, ya ba su basira, ya ba su ikon sauke nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya rataya musu.
Amin ya Allah. Ji akwai wani rahoto kuma da na gani ɗazu-ɗazun nan daga ƙungiyar tarayyar Turai, EU kenan ko, da ke nuna cewa bayan zaɓen gwamnonin nan sun tattara rahoton cewa a Najeriya an ɗan yi tashin hankali, kusan mutum 21 ma suka rasa rayuwarsu.
Yau wato kasan su daman waɗannan ita EU, wato tarayyar, wato abin nan Turai kenan, waɗanda suke yawancin sa ido a irin zaɓuɓɓuka, musamman ma a irin ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya da sauran ƙasashe waɗanda suke ganin cewa su suka rene su, su ne suke jibinta lamuran su. Za ga cewar mafi yawancin rahotanni da suke bara akan irin waɗannan ƙasashe ba wai rahotanni ba ne mai kyau. Ko da ana yin wa'yansu abubuwa wanda ba su dace ba, kuma ana yi din a ƙasashen su, amma sukan danne sai kuma su nuna irin waɗannan ƙasashe kamar su ne suke aikata irin waɗannan laifukan. Ala ayyi halin dai, In ka kalle shi ta kowace siga, kusan mutane da kowane lokaci al'amuransu ko kuma ce ko kimar su ko kuma buƙatar su ita suke ƙoƙarin su kare.
Kamar zagon ƙasa kenan. To yayi magangara a cikin shirin gadan-gadan. Akwai bayanai bayan an ci zaɓe, kusan kasan wata al'ada ta keto mana da ke nuna cewa mutane da yawa sukan zaɓi wani su ɗora masa soyayya irin ta kace mai zafi haka, da ke nuna cewa da yawan mutane sukan taso daga wani guri domin zuwa wurin wani wanda suke goya baya domin yi masa murna da makamantan irin waɗannan.
Wataƙila kana so ka yi magana ya kan batun irin na tattaki da aka rinka yi a shekarun baya da kuma wasu lokuta da suka shuɗe ba da nisa ba.
Eh, duk lokacin da aka gabatar da zaɓe, ƙwarai da gaske jiya. A wannan karan ma an sa samu wasu a nan Jigawa da suka yi ta irin wannan tattaki ɗin.
Eh, ka san wannan batu ne da yake faruwa wajen nuna ƙauna da kuma soyayya ga mutum ɗan takarar da kai layin wuya da shi, kuma diddige cewar dai idan aka bi diddigin abin, za ka cewa baya rasa nasaba da neman ɗan abin da za a rufa wa kai asiri, saboda idan irin waɗannan wanda kake nuna musu soyayya, waɗanda kake ƙaunar su, suka samu labarin ka ko kuma suka ka samu kai sa'a kai tozali da su, to na tabbata kakarka ta yanke saƙa kuma ba za su barka haka ba. Amma kuma dai a iya cewa wannan ba zai iya cewa ita ce ƙauna lamba ɗaya ba, saboda ita ƙauna lamba ɗaya akwai wanda yake ƙaunar ka ba wataƙila har abada ba za ka san shi ba, kuma ba sai ya zo ya gaya maka ba.
Dangane da wannan batu ɗin naka GI, bai saba zahiri ba, akwai wani matashi da ya taso daga Jikas ta mazaɓar Maruta da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Gwaram, ya nufo nan Dutsen gadan-gadan wai saboda ya taya zaɓen gwamna, mataimakin gwamna na yanzu, wai murnar ya samu nasara a zaɓen da aka yi na wannan shekara din.
Wato gwamna kenan mai girma Alhaji Umar Namadi Danbodi, wato gwamna mai jiran gado kenan.
Yawwa. Bari ka ji abin da yake cewa GI.
Sunana Kwamar Abdullahi Rabi Jikas. Na yi kuduri tsawon wata 2 baya wanda na wallafa ma a shafina na Facebook cewa idan har Allah ya ba mu girma dubuci gwamna Malam Umar Namadi, kuma ɗan takarar gwamnan mu na jam'iyyar APC, kuma zaɓaɓɓen gwamna da Allah ya zaɓe shi a jiya aka bayyana nasararsa, insha Allah zan yi tattaki daga karamar hukumar Gwaram tun gari na Jikas daga mazaɓar Maruta zuwa birnin jihar Dutse domin taya shi murna. Alhamdulillah, jiya na taso misalin ƙarfe 12 na rana kafin ma a bayyana sakamako, saboda ina da hope tabbatar da cewa insha Allah za mu yi nasara kuma zai ci zaɓe.
Yanzu da muke waya da kai ɗin kana ina?
Yanzu haka ina Birnin Kudu.
Kana ganin shi dan Modin zai ganka kenan?
Eh, insha Allah ina sa rai, saboda daman ni ba bako bane a wurinsa, ya sani ni masoyinsa ne.
Yanzu kai wannan ita ce a ganin ka murnar da zaka iya yi?
Eh, gaskiya ina ga bani da wata murna da ta wuce in taso daga inda nake in ɓata kilo kusan mita 97 zuwa da 8 kafin na ƙaraso cikin Dutse domin taya shi murna. Alhamdulillah, kuma na yi celebration da ni nake ga in nayi lalle zan samu kwanciyar hankali da nutsuwa, dan idan a garinmu nake to ban san wani irin abin zan yi ba. Wannan tattakin shi yake sawa in samu nishaɗi da annishuwa da tabbatar da cewa farin ciki na yana ƙara kwaranya a kodayaushe har in ƙarisa gabansa don tabbatar da na taya shi murna.
Ba shakka jiya bayan wannan din ma fa akwai wani matashi shi kuma da karamar hukumar Birnin Kudu. Can dai yankin Gwaram ɗin Ya taso shi kuma ya nufi Kafin Hausa.
Haka ne.
Can Kafin Hausa.
Na'am.
Shi ma duk yawwa mahaifar Mai girma mataimakin gwamna ɗin kuma zaɓaɓɓen gwamna.
garin shi mai girma gwamna. Zaɓaɓɓen gwamna, na'am.
Shi ma da nufin wannan niyya ɗin ta taya shi murnar lashe zaɓe.
Da farko suna na Sa'id Idris dan hutu daga garin Birnin Kudu. Na yi tattaki ne daga garin Birnin Kudu, yanzu haka ina hanya ina nafara zuwa garin mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Dan Maude.
Me za ka je ka yi?
Zan je in taya shi murna ne da farin ciki da kuma wata tsaraba da zan je in kai masa, amma ba wani gibba ko wani kuɗi ko wani haka. A'a, tsaraba ce da baki na nake so sai gani gashi sannan sai in gaya masa saƙon.
Amma me yasa kai kake so ka gan shi?
Abin da yasa nake so in gan shi, tunda Alhaji Umar Namadi Dan Maude aka tsaye da shi a takarar gwamna, ha kawai nake so daga ya zama zababben gwamnan jihar Jigawa, ba dan komai ba saboda soyayyar da nake mai. Dan haka na ƙudiri wannan abu a zuciyata, in dai Allah ya bashi jihar Jigawa ya zama gwamna, to zan je in taya shi farin ciki. In kuma bai samu ba, dama na yi niyya zan yi wannan tattakin domin in je in taya shi jajjabi da kuma yi masa addu'a da fatan alkhairi. Yanzu ma kuma tunda Allah ya bashi, niyya ta kenan a zuciyata ba dan wani abu ba, dan soyayyar da nake masa.
Amma yaushe ka fara son Dan Modin kai?
Lokacin da na fara son Dan Modi, daga lokacin da Allah ya kawo mana shi jihar Jigawa, dama dan jihar Jigawa ne. Dama a zuciyata ina da niyyar Allah ya sa ya samu, to kuma sai Allah ya sa ya samu firamare election ya ci zaɓe ya zama ɗan takara. Tun da ya zama ɗan takara nake ƙaunarsa a cikin zuciyata, nake addu'a da salloli a cikin dare da kuma addu'o'i da kan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kwanakin baya sai ya yi wata magana wacce ta girgiza ni, sai na ƙara cewa to wannan idan Allah ya bashi jihar nan, ni kuma akwai wani ƙudiri da na yi tun da dama na yi niyyar tattakin nan.
To abin da za mu iya cewa a nan sai mu ce Ubangiji Allah ya bada sa'a, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya bada ikon ko kuma nasarar abin da aka je yi. Ka san ita ƙauna ba ta kaɗan kuma ba ta da yawa, kuma duk ƙaunar da zaka nuna mutumin da kake ƙauna ko mutumin da kake so, to ala ayi halin ba laifi bane ba kai haka, amma dai akwai abubuwa da zaka yi wa mutum da yawa watakila ya fi kai wannan addu'a da fatan alkhairi ta tsakani da Allah, watakila sun fi irin waɗannan abubuwa, duba da irin wahalhalu da kuma nauyi da zaka ɗora kai kanka wanda zai shafi lafiyarka da kuma tunaninka, ga kuma irin abin da watakila ka iya haɗuwa da shi a hanya, ba fata ake yi ba.
Bayan wannan ɗin jiyayi akwai wani shi kuma daga nan mazaɓar Kuɗe, shi kuma garin Laraba kenan, da ya taso shi kuma wala Allah ya ce zai je shi Kafin Hausa. Nan shi ma a karo mutum na uku kenan.
To ka ce da yau shirin da ya ƙare a masu tattaki kenan.
Eh, shi ma da aka kira shi a waya ya ce ko yana ta nan wajen nan Kyawa, ya kama hanya ya nisa domin zuwa ya taya shi Dan Modi murnar lashe zaɓe ɗin.
Na'am, ka ce ma har ma yayi nisa.
Ya yi nisa.
To Allah ya tsare hanya.
Sunana Tafiya Ali daga Laraba, Laraba Tambarin Gwani.
To me ka tafi Kafin Hausa?
Eh, na tafi taya gwamna murna ne.
A mota kake tafiya ko a mashin?
A karnaki.
A karkake?
Eh.
Yanzu kana ina?
Yanzu haka ina garin Kyawa.
Tun daga Laraba har ka je Kiyawa, yaushe ka fara tafiyar?
Eh, misalin ƙarfe 4 na asuba.
Bayan ka fito daga sallah kenan ko?
Buɗe na sallah asuba ba a hanya ne sallah.
To Allah ga wata malam, ko za a gaya mana hikimar wannan tattaki ɗin?
Eh, ba wata hikima, sai dai kawai na saboda soyayya dai da nake mar ne na alƙawarin in dai Allah ya ba shi gwamna zan je mar da kafa ta zan taka in je har Kafin Hausa in je mar munna.
Kuma ana tabbacin an je din za a yi tozali da Modin?
Eh, ina sa rai in Allah ya.
Akwai tsaraba da aka tafi masa da ita kenan.
Eh, akwai tsaraba da zan tafi masa ita insha Allah.
Kamar me kenan?
Eh, tsarabar dai za ku san kamar sirrin na batta.
Abin da kawai zamu iya cewa shine ka san da abin da mutum zai iya in yashi zai iya yi, ba za ka ce dan me yayi ba.
Saboda haka idan wani shi ya kudura addini ya ce ga abin da zai yi, illa iyaka kawai ka ce masa to Ubangiji Allah ya kiyaye kuma Allah ya ba da sa'a.
To amin ya Allah. Mu dawo nan birnin Dutse, kuma ai shirin ma ina ga unguwar nan zai leƙa. Akwai Malam masoyin Dan Moɗi da a kwanakin baya aka yi tafafata da shi shiga halwa ɗin nan kan cewa ba zai fito ba kwata-kwata har sai an bayyana Dan Moɗi ya ci zaɓe. Gabanin zaɓe ɗin Dan Moɗin ya je fitar da shi. Baya ga haka an zo wannan kadami da aka zaɓe aka bayyana Dan Moɗi ya ci zaɓe. Sai ga shi bayan bayyanawa, wala Allah ko da yamma ne ko washe gari ne, wasu magoya bayan jam'iyyun adawa suka far masa a unguwarsa da ke zai ɗin, da nufin ko da wata nufaka a zuciyarsu ne ta ko sun ɗan ji haushi ne ko menene. Ga dai shi dan Lawan Dan Moɗin da jikinsa ya gaya masa.
Sunana Lawan Habibu Zai, wadda aka fi sani da masoyin Dan Modi, matashin da ya killace kansa ya ce ba zan fito ba sai Dan Modi ya ci zaɓe. A hakikanin gaskiya jiya muna shirye-shiryen yin celebrating da yin addu'o'i akan murna da nasarar da mai gida Dan Modi ya samu. Aka zo aka yi attacking ɗina, matasa 'yan jam'iyyar adawa kusan su 40 ko sama da haka a bakin titi, saboda aini ma na ba da gudunmawa wajen samun nasarar Dan Modi. Don Malam Biliya, ka ga riga ta nan ma sun kekketa min ita, wallahi sun kekketa min ita, za su yi min duka da to ba da don al'umma ba da yanzu wani labarin ake ba wannan ba gaskiya, Malam Biliya.
Gida suka sami koko?
Eh, farko sun zo gida bincike na, ba su ganni ba. Na fita bakin titi kawai sai suka ganni a bakin titi, suka iyo kwambai guda a nan bakin titi har suka kashe titi. A nan suka yi attacking ɗina, al'umma suka zo suka rarrake su, suka kama ana ta wannan kokokoken, suka fatattaka mun riga saboda rigar ta APC ce, suka mamare ni. A ya abin da ya faru kenan.
To ka ji Lawan Dan Modi.
To sai mu ce Allah ya kiyaye gaba kuma Allah ya tsare, tunda dai wani abu dai ka iya dora shi a matsayin wani abu kamar ko na zargi, tunda abu ne da ba za a ce tabbas ga wanda ya yi ba.
Gabanin fitowar mu daga ita wannan unguwa din, akwai mai ɗakin sa ta yi magana kan yadda ta dinga ɗumama masa ruwan zafi tana matsi masa jikin.
Matarsa kenan?
Yawwa.
Sunana Ubashatu Ibrahim, matar Abdulrahman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ya faɗa zancen ki haka ne na. A halin yanzu dai sai da na tafasa ruwa aka yi mai ruwan ɗumi a jikinsa, sannan ma ya tashi ya samu jin daɗin jikinsa.
Amma ku ya kuka ji da wannan abu?
Gaskiya da kyar ya tashi.
Sun daddake sosai ne?
Sun mai duka sosai kan. Dan suna kishi rigar sama duk sun yaga, saboda wani gurin ma a jikin sai da na ga kaman kumburi, sai da na tambaye shi akan wannan abu. Sai yake ce min kaza kaza, saboda sun zo ne da ma suna tambayar iyaye na, ce musu baya na.
Ya kika ji da ranki?
Gaskiya ban ji daɗin abin ba.
To kaji matarsa, akwai wani ganau jiyayi kuma da ya dan ba da bayanin yadda al'amarin ya kasance ta yadda jama'a suka cece shi.
Sunana Abubakar garin Zai. Gaskiya wannan abun bai mana daɗi ba, domin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun tashi hankalin mutane. Ni ina zaune a gefe a bakin titi, sai gani ne ana ta faman kokawa. In ƙara so sai na ga Malam Lawan ana ta kokawa da shi, wasu da makamai, wasu da sanda, wasu dai ga su nan suna kai duka. Ba abin da za mu ce wa jama'a sai dai mu musu godiya, saboda ganin cewa yanayin yadda suka jajirce suka ba da tallafi wajen kwatarsa.
Subhanallah. Abu ne bai yi daɗi ba, kuma wato ya kamata da abin da mutane za su riƙa yi, su riƙa yi suna sara suna duban bakin gatari, kuma a riƙa yin abin da ya dace, saboda wannan jiha ce kusan jiha mai tsarki daga cikin jihohin Najeriya, wanda Allah kuwa wanda bata gaji fitina ba, bata gaji tashin hankali ba, saboda duk inda ɗan Jigawa yake yana ƙaunar ɗan uwansa ɗan Jigawa, duk inda ɗan Jigawa yake yana kishin ɗan uwansa ɗan Jigawa. Kuma shi yasa ma a jihohin Najeriya gabaki ɗaya za ka ana sha'awar mutumin Jigawa saboda ladabinsa da biyayya da kuma kaucewa ta da husuma da kuma bin doka da ka'ida.
Gaskiya ne, maganar ka bata saba a zahiri ba, la'akari da yadda muke shan lambobin yabo daga makwabta ko kuma yan uwa jihohi na arewa da kuma kudancin Najeriya din. Akwai wani ɗalibi ɗan makaranta da ya shigo mana a Fujajen yana roƙon bayan Allah da su taimake shi kan ya samu gurbin karatu kuma ba shi da yadda zai ya biya kuɗin admission.
To shikenan, mu ji kowaye.
Sunana Ibrahim Abubakar, ina neman tallafi sakamakon na samu admission a nan Federal Polytechnic Dutse. Ina neman tallafi, jama'a a taimaka. Kudin admission shine ya kama kamar haka, ya kama ₦21,800.
Don Allah jama'a a taimaka, a taimaka.
To kaji wannan ɗalib, akwai wata dattijuwa ma jiya da ta shigo, ita kuma azumi ya zo gadan-gadan. Ba ta da yadda za ta yi, kuma ga shekarun da sun girma, kuma ba ta da mai taimaka mata.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ubangiji Allah kawo mata bayan Allah, Allah kawo mata masu ɗauki, duba da wannan wata mai alfarma da muke tinkara, lokaci da taimako yake da daraja, taimako yake da lada mai romo a gurin Allah madaukakin sarki.
Hafsa Sakwaya, Sakwaya ma sama. Abin da ya faru, nace azumi ya taho, ban da cin yau, ban da na gobe, nake nema a taimaka mu. Ina kuma da yara ba maza sai mata, ubansu ya mutu, kuma ba da ɗa namiji, ƙarfi kuma ya ƙare. A'a, ni duk abin da ka sai aka bani, kayan da zan yi azumi nake so a taimaka mu.
Na tabbata wannan koki nata in Allah da zai faɗa kunnuwan mutanen arziki.
To Allah ya amince. Baya ga haka jiya an ce bashi hanji ne. Yana cikin
Yana cikin kowa aka ce dai masu iya magana.
Akwai wata mata ita kuma da ta shigo, ita kuma afajajan ana nema a keta mutuncinta kan ta dan karɓi wani bashi bata sami ikon biya ba, ko Allah bai bata damar inda za ta biya wannan bashin ba.
To fa.
Shine ta yiwo nan filin Yau da Gobe hannunta aka tana buƙatar bayan Allah da su taimake ta ta biya wannan bashi din.
Ce Hauwa daga Sabon Garin Madora. A taimaka min, mijina ne ya mutu ya bani da 'ya'ya bakwai, ina cikin ina sana'a. Jarin ya kare min, ban taɓa yi ba, he bana Allah ya ɗora min jarauta. Jama'ar Allah da ta Annabi, mai ƙaunar Allah mai ƙaunar Annabi ya taimaka mini sadaka saboda manzon Allah. A taimake ni, bahi ake bi na. Ni ne tace za ta kai ni ƙara. Ina cikin ina ciyarwa marayu. A taimaka min, yanzu ban ni da cin yau, ban ni da gobe. Ga makarantar yara an kai su ma ba ni da kuɗin da zan saya musu inifan. A taimaka min saboda manzon Allah, bayan Allah mai ƙaunar Allah mai ƙaunar Annabi, albarkar uwa da uba.
To sai mu ce Allah ya kiyaye, kuma Allah ya bada ikon da bata samun dama domin ta sauke wannan nauyi da yake kanta, saboda duk mutumin da aka ce akwai bashi a kansa, to lallai kam akwai babban aiki, saboda bashi kamar yadda malamai suka ce wato yana hana a kwanta cikin kuburi
lami lafiya ba.
Lami lafiya.
To Allah ya rufa asiri. Za mu je ga fannin mu na babu maraya sai rago, inda Sabi'u Abubakar Garba ya shirya tsaf, yau ma zai dora kan
labarin, wato labarin nan da ake tarihin rayuwar marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi.
Haka dai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya dafafi wancan aiki na ginin babban masallacin Juma'an Dutse a tsarin aiki irin na gaba gadi, wato direct labor a turance, ta hanyar tallafin tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Ibrahim Saminu Turaki da masu hidamtawa al'umma daga cikin abokansa irin su Mada Killafai Abdulkadir Kawu da wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu da Bardan Dutse Injiniya Hamza Ibrahim, inda suka yi amfani da kamfanin Nipro Consultant domin ganin aikin ginin masallacin ya gudana yadda ya kamata. Haka da waɗancan mutane suka ci gaba da dafawa marigayin sarkin a ƙoƙarinsa na gina wancan ɗaki na Allah marin jayi, har zuwa lokacin da aka kammala ginin ƙwaryar masallacin da ɓangaren mata da guraren bahaya da na wanka 35, ɗakin karatun masallacin da kuma ofisoshi, lamarin da ya sanya aka gayyaci al'umma domin buɗe masallacin a ranar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2003. Taron buɗe babban masallacin Juma'ar da Dutse da ya gudana a waccan rana ta 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2003. Taro ne da ya samu halartar marigayi sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Maccido da Shehun Borno Mustapha Umar El Kanemi da marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da sarakunan jihohin Jigawa da Bauchi da kuma manyan malamai daga sassa daban-daban na wannan ƙasa. Baya da dandazon al'ummar musulmin da suka halarci taron a wancan lokaci. Ƙari cikin ayyukan da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya zartar bayan zama sarki shine ƙoƙarin neman haɗin kan takwarorinsa sarakuna domin aiwatar da gyare-gyare a sha'anin shugabancin ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam, musamman bisa la'akari da yadda matsalar rarrabuwar kai ta haifar da rashin tabbas kan matsayin ƙungiyar ta fuskar sha'anin kuɗi, daga cewa an samu bayanai masu armashi dangane da matsalolin da suka dabaibaye ƙungiyar daga kaiwa ga matakin ci gaba bayan murabus ɗin mai shari'a Bashir Sambo daga matsayinsa na babban sakataren ƙungiyar. Domin kuwa shine ma ya bada bayanan da bakinsa sakamakon muradin da yake da shi na ganin ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam ta ɗaukaka. Bayan samun waɗancan bayanai ne kuma sai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya haɗa kai da wasu sarakuna shida da suka haɗa da sarkin Suleja da na Argungu da sarkin Zuru da na Kazaure da sarkin Birnin Gwari da na Yawuri da suka yi wa kansu laƙabi da Firebrand Emirs a turance, a matsayin tawagar fafutukar gyatta lamura a ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam a wancan lokaci. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a rai.
An gaida Sabi Abubakar Garba. Yanzu ga ra'ayin da kuke aiko mana akan lambar mu mai 08144903333.
Assalamu alaikum yau da gobe, sunana Muttaka MTK daga Shawa, ƙaramar hukumar Takai da ke jihar Kano. To ba shakka ga dukkanin al'ummar musulmi dab muke da shiga watan azumin Ramadan, wadda lalle akwai buƙatar ga dukkanin wanda Allah ya hore wa 'yar damar da kake da ita, mutane su yi ƙoƙari wajen tallafa da kuma taimaka ta fuskar abin da ya shafi ciyarwa. La'akari da irin ɗimbin lada da kuma falalar da take cikin ciyarwa, muna jin malama na addini suna magana da kuma kira a kai. Fatan al'ummar musulmi za a yi ƙoƙari wajen ganin cewa an ciyar da abin da Allah ya hore.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Awal Musa ke garin Jirkuka. To fili yau da goma sha Allah za mu ci alhamdulillahi, wannan zaɓe da aka yi mu dai a nan ƙaramar hukumar jihar an yi shi lafiya, an gama lafiya. Kuma muna godiya ga al'umma da suka fito suka zaɓe lafiya, aka kammala lafiya. Wannan sakamako da ya fito mana mai kyau, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya ka duka. Allah ya taya riko. Sako daga gurguzan masoyanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin yau da gobe, gaskiya kuna faɗakar da mu, kuna ilmantar da mu. Allah ya ƙara basira. Mai magana Idi Bako na fara ƙaramar hukumar Kiyawa.
To madalla, jiya sai fadarka.
To duk da yake dai Basiru, na riga na gaji tilis, to amma dai saboda alkawari tsakaninmu da masu sauraro zan ga na ɗan yi sitira ko da 10 ce.
To ba shakka, masu sauraro, ga jiyayi da labarin Shukura da Alawiya ɗin.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, ne tsaya a daidai lokacin da ta tsiya da ‘'yarta Alawiya suka ƙarasa gidan Malam Taci ba Taci ba. Ta tsiya da ‘'yarta Alawiya suka zauna kamar yadda malamin ya yi musu nuni da hannu, amma bai yi musu magana da baki ba. Bayan ya kammala rubutu idanunsa a ɗaure da wani ƙyalle, Malam ta ci ba ta ci ba ya ce, daman an nuna mun ku a lokacin da kuka tsaya kuna magana da wani mai wanki. Ta tsiya ta ce, iko sai Allah, Allah ya gafata malam, yaya aka yi ka gan mu? Malam ta ci ba ta ci ba ya ɗan yi murmushi, sannan ya nuna wata ƙatuwar farar kwalba ya ce, a cikin nan na ganku. Ta tsiya da ‘'yarta Alawiya suka cika da mamaki suna leƙa wannan ƙatuwar farar kwalba ba tare da sun ga komai a cikinta ba. Ta tsiya ta ce, malam, ga ‘'yata Alawiya, ka taimake ta, yarinyar nan sakare ce, ina ta ƙoƙari in ɗora ta akan hanya, amma ba ta fahimta. Ina da kishiya sunanta Malama Dije da kuma ‘'yarta Shukura. Wannan yarinya Malam Shukura ta riga ta tsaya mun a zuciya saboda ina jin tsoron abin da ka iya faruwa da ita a nan gaba. Malam ta ci ba ta ci ba ya ce, Shukura yarinyar arziki, yarinya mai farin jini, kuma a rayuwarta a nan gaba akwai haske. Ta tsaye ta ce, wayyo Allah, na shiga uku idan haka ta faru. Malam, yaya za a yi kenan? Dan Allah ka taimake ni. Malam ta ci ba ta ci ba ya ce, hajiya, a gaskiya kuna da jan aiki a gabanku saboda kun riga kun saki kuma sai kun dage, domin na gani yarinyar nan Shukura za ta auri wani shahararren attajiri kuma mai ƙazamin kuɗi. Rayuwarta da rayuwar mahaifiyarta za ta zama a cikin rayuwa mai ban sha'awa da jin daɗi. Ta tsiya ta ce, kai malam, dan Allah dan annabi malam ka taimake ni, ina son a canza wannan al'amari ya dawo daga kan Shukura ya koma kan ‘'yata. Malam, yaya za a yi? Duk abin da kake nema a shirye muke da mu ɗauka mu baka. Ga ‘'yata nan Alawiya, ba yadda ban yi ba, ina ƙoƙari nuna mata duk abin da nake yi saboda ita nake yi, amma ba kowane lokaci take ganewa ba. Malam ta ci ba ta ci ba ya ɗan yi shiru ya ce, a gaskiya za ki sa ni wani aiki da ban taɓa yi wa wani a rayuwa ba, domin ni kaina sai na ɗanɗana kuɗata wajen aiwatar da wannan aiki, matuƙar ina so buƙatar ki ta biya.
Jiyayi, mun gashe ka kyauta ga wannan labarin na Shukura da Alawiya.
Madalla Basiru da kai da masu sauraro, ni a nan zan bar ku sai in ce a yi haƙuri da abin da ya samu a yau saboda yanayi na lokaci da kuma yanayi na abubuwa da suka taso, da fatan za mu tara a gobe idan Allah ya kai mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Basiru, sai an jima.
Mun gode sosai GI. A madadin Bilyaminu Tudun Wada, Basiru Rabi Kuɗe sunana nake cewa mu kwana lafiya.